Ni Abdullahi Ahmad Abdallah ina nemar wa yarona Abdulmajid Ishaq auren 'yar wurinka Gimbiya Halimatu Sa'adiya akan sadaki ₦500,000 lakadan ba ajalan ba. Cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa Abba ya miƙa hannunsa yana mai karɓar kuɗin tare da faɗin, "An baku, Allah ya sanya alkhairi." Ya ƙarasa magana yana mai karɓar kuɗin a hannunsa akan idanun jama'a. Kana mahaifin budurwar Al'amin ya matso shi ma dai kamar yadda aka yi na Bir haka aka yi nasa. Mai martaba ne waliyinsa kuma akan sadaki 500,000. Sannan Lamido Suleiman ya matso cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Mai martaba ya zaro 500,000 yana mai miƙa masa tare da faɗin, "Ina nema wa yarona Ahmad Abdallah Ahmad auren ‘yarka Hadiyar Suleiman akan sadaki 500,000 lakadan ba ajalan ba." Cikin matsanancin farin ciki mara misaltuwa shi ma Lamido Suleiman ya karɓa yana mai faɗin an basa. Wanda hakan kuma ya sanya Sheikh Ahmad da duk mutanen da suke a wurin shiga cikin matsanancin farin ciki. Tukunna ya busa iska a jikin lasfika, kana ya fara kwararo addu'o'i tare da neman albarkar Allah. Yayin da Yarima Asad Bir da kuma Al'amin suna jin an ɗaura auren, a take a wurin da suke suka kai goshinan su ƙasa, suna masu yin sujudu shukur ɗin da Sheikh Ahmad ya koyar da su. Tukun daga baya suka ɗago kai sai ga hawaye nan shar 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 suna dira akan kuncin Asad da Bir tare da dariya a kuma lokaci guda. Yayin da maroƙa kuma suka fara shelanta ɗauruwar auren. Babban yaya kuwa cikin matsanancin farin ciki mara misaltuwa yake raba dabino da alawoyi tare da goro. A can ɓangaren amare kuwa suna zaune a cikin ɗaki suka jiyo ihun maroƙan suna masu shillanta ɗaurin auren nasu. Zumbur kuwa Gimbiya Tasmir ta miƙe tsaye tana mai zaro idanuwa kafin daga bisani kuma ta fashe da kuka tare da murmushi a lokaci guda saboda jin da ta yau jaruminta ya zama nata. Ita kuma Gimbiya Hadiyar suman zaune ta yi a wurin da take tana mai raba idanu. Wani irin yanayi take jin kanta a cikinsa wanda ta rasa gane kowane kala ne, sai dai kuma kawai abin da ta sani shine ba na baƙin ciki ba ne ba, haka kuma ba na farin ciki ba ne. Kana daga bisani ita ma ɗin sai ga hawaye nan suna kwaranyo mata. Hakan kuwa shine ya sanya su baby suka fara yi masu dariya tare da tsokanar su. A ɓangaren iyayen angwaye da amare kuwa faɗin irin farin cikin da suka shiga a yanzu ma ɓata baki ne. Domin kuwa ita Fulani har kukan farin ciki sai da ta yi saboda take jin abun tamkar almara ko ta ce mu'ujiza. Wai zakin ta yau shine Allah ya shirya mata shi har aka ɗaura aurensa. A can ɓangaren angwaye kuwa cikin matsanancin farin ciki suka ƙarasa wurin iyayen nasu suna masu gaishe da su. Haka suka yi ta shafa kansu suna sa musu albarka tare da fatan zaman lafiya. Tukunna suka tashi suna masu fitowa daga cikin masallaci. Tamkar dama jiran su ake suna fitowa tun daga kan abokai har zuwa maroƙa suka yi musu ca. Yayin da bakunansu kuma suka gaza rufuwa gaba ɗayansu. A haka suka fara tafiya tare da zugar abokansu zuwa ɓangaren da iyaye mata suke. Amma duk da haka maroƙa ba su fasa biyo su ba, suna sakin kiɗa tare da kirari. A maimakon kuma Yarima Asad ya ji haushin su tamkar yadda ya saba, sai yau yake jin kiɗan nasu ma na yi masa tsananin daɗi. Hakan ne ya sanya ya dinga zura hannu a cikin aljihunsa yana ɗebo kuɗin da bai san adadinsu ba yana damƙa musu. Bayan an gama ɗaurin aure an yi komai ne kuma aka naɗa Sheikh Ahmad garkuwar malaman wasan, inda mai martaba ya ɗora masa rawani a kansa da kansa. Haka dai yau gidan aka yi ne ana shagali, duk inda ka gifta banda bushe-bushe da kaɗe-kaɗe babu abin da ake ji yana tashi. Yayin da hotuna kuma aka yi su bila adadin, kuma Gimbiya Hadiyal sosai ta bawa Yarima Asad haɗin kai a wurin yin pictures ɗin, domin kuwa har da wanda suka yi sa suna kallon cikin idanuwan juna tare da murmushi. Saboda haka nan kawai take jin zuciyarta na ta yi mata matuƙar sanyi yau ɗin, yayin da asalin madarar kyawunsa kuma da duk bata ganin sa yau ta gansa. Haka aka sha shagali iya shagali har magariba ta yi. Tukunna aka fara shirin tafiya wurin Mother's Day. Duk da dai shi a cikin gida ma za a yi sa, wuri ne aka samu aka tsara sa, yayin da daga shi kuma za a kai amare gidajensu a yau ɗin. Misalin ƙarfe 7 na dare ga baki ɗayansu suka gama shiryawa. Sanye amaren suke da wani ɗan uban lace mai azabar taushi da kyawu, milk colour a jikinsu. Yayin da daga saman lace ɗin kuma aka rufa masu wasu irin haɗaɗɗun alkyabbu masu tsananin kyawu da tsada ruwan ƙwai. Su ma haka a ɓangaren angwaye sanye suke da milk colour ɗin shadda gizna tare da milk colour ɗin kwaba da hula ɗin da ƙafafu kwabashu ɗin ƙafafuwansu. Sai alkyabba ruwan ƙwai na maza masu azabar kyau. Iyakar kyawu sun yi sa fiye da duk kyawun da suka yi da rana ma. A haka suke tahowa kowanne hannunsa riƙe da na amaryarsa ana yi musu bidiyo. Gaban wasu ɗirka-ɗirkan fararen dokuna kar suka tsaya. Tukunna Yarima Asad ya sakarwa Gimbiya Hadiyar ta hau kai. Kana shi ma ya hau yana mai zama a bayanta tare da manne mata sosai. Wanda hakan kuma yasa suka ji su a cikin wani irin yanayi gaba ɗayansu. A hankali ya miƙa hannunsa yana mai kife tafinsa Akan lallausar cinyarta, yayin da ɗayan hannun kuma ya riƙe linzamin dokin da shi. A ɓangaren Bir da Gimbiya Tasmir, su ma ɗayan dokin suka hau. Tukunna suka fara tafiya a hankali ana haske su da kyamarori, yayin da kuma da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe gaba ɗaya suka cika wurin. A haka har suka ƙarasa cikin filin, kasancewar kuma kusan kowa ya zo, su kaɗai ne ɗin ma dama ake jira. Shi yasa gaba ɗaya idanuwa ya dawo kansu da suka ƙaraso ɗin. Tuni Alamin da amaryarsa da aka riga aka kawo ta suke zaune akan kujerunsu, su ma ɗin da irin shigar su Bir a jikinsu. Yayin da iyaye matan wurin kuma gaba ɗaya, har su Ummi da iyayen Gimbiya Tasmir da na Hadira, suke sanye da wani azababben lace mai tsananin tsada blue color a jikinsu. Kansu kuwa ɗaure yake da gwaggwaron da ya bala'in yi masu kyau. A taƙaice dai sosai wurin ya yi matuƙar ɗinkewa da iyaye mata, domin kuwa hatta da su Jakadiya da kuma su Gimbiya Huwaila da Amina duk suna wurin. A jere a hakan kuma hannuwansu sarƙe a cikin na juna suke dosar wurin da kujerunsu suke. Suna ƙarasawa gaban kujerun Bir da Gimbiya Hadiyar suka zauna a kan tasu, yana mai wani manne mata. Yayin da Gimbiya Hadiyar kuma ta ji kanta ya wata irin azababbiyar sarara a daidai lokacin da idanuwanta suka sauka akan kujerar. Kafe kujerar ta da idanuwanta da suka fara sauya launi, jikinta na ɗan fara ‘'yar karkarwa. Hakan da Yarima Asad ya ji ne ya sanya ɗago kai da sauri yana kallonta. "Ya haka ne, mu zauna ko?" Ya faɗa a wani irin sanyaye yana mai murza tafin hannunta da yake a cikin nasa a hankali. Ƙala bata ce masa ba, sai kawai kallonsa ta yi tare da girgiza masa kai. Amma sai dai kuma ganin da ya kowa ya zauna, su kaɗai ake jira, ya sanya sa dafa kafaɗinta yana mai zaunar da ita. Kana shi ma ɗin ya zauna a kai. Da azabar ƙarfi kuma ya rumtse idanuwansa, jikinsa na ɗaukar kyarma saboda yadda ya ji wasu irin abubuwa tamkar allurai sun tafi gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Ga wani irin azababben raɗaɗi da azabar zafin da ya ji yana baibaye jikinsa tamkar wanda yake a gaban wuta. Lokaci ɗaya kuma jikinsa ya ɗauki wata irin azababben karkarwa, yayin da tunaninsa kuma tuni ya fara gushewa, idanuwansa kuma tuni suka koma tamkar garwashi. Jin da ya tamkar an sake tako masa abu ta ƙasansa ne ya sanya sa miƙewa a wani irin firgice, kana kuma a haukace yana mai buga wani azababben ihu mai firgitarwa da ruɗarwa da ya hargitsa gaba ɗaya ilahirin al'ummar da suke a cikin filin. Kafin daga bisani kuma ya kama alkyabbar jikinsa yana mai mata wata irin ketawa tare da ƙara sakin wani azababben ihun. Tukunna ya fara shirin zura a guje, amma sai kuma ya kife a ƙasa yana mai faɗuwa wanwar, babu alamun numfashi tattare da shi. Take kuwa cikin Gimbiya da ya ƙara tsananta rawar da yake yi, yayin da gaba ɗaya jama'ar cikin filin kuma suka yi wurin cikin azababben tashin hankali da firgici. Amma kuma ganin da suka yi Gimbiya da ta saki wata irin azababbiyar ƙara mai tsananin firgitarwa ne ya sanya jama'a da yawa jikinsu ɗaukar karkarwa. Tukun daga bisani kuma ta yi wani irin kukan kura a haukace tana mai yin kan jakadiyar ta ga tana shirin barin filin tamkar yadda Gimbiya Huwaila ta bar sa a guje. Hakan kuwa shine ya sanya hankalin mutane komawa kanta, aka bi ta ana shirin kamo ta saboda kowa a zatonsa guduwa za ta yi, amma sai kuma suka ga ta damƙi wuyan jakadiya da masifar ƙarfi tana mai fara wujijjiga ta tare da rufe ta da wani irin azababben duka, tana yi tana sakin ƙara mai tsananin firgitarwa. Cikin matsanancin tashin hankali tare da azabar firgici, Gimbiya Fulani take kuka kashirɓan ta kira mai martaba a waya ta sanar da shi. Yayin da yayar Yarima Asad mai biyu wa babban yaya ita kuma ta kira wayar babban yaya tana mai sanar da shi abin da ke faruwa hankali a tashe. Kasancewa kuma a lokacin suna tare da Sheikh Ahmad ne, saboda haka suka ce su za su raka ƙannan nasu maza wuraren amaransu, shi yasa yana yanke wayar ya sanar masa. Ai kuwa cikin zafin nama da azabar tsoro suka miƙe suna masu dosar wurin bikin, wanda zuwan nasu kuma ya yi daidai da lokacin da mai martaba da kuma jama'ar da suke tare a lokacin suka ƙaraso. Da matuƙar sauri kana kuma cikin matsanancin firgici suka yi kan Hadiyar da suka ga tana wani irin wujijjiga jakadiya tana ƙara tare da dukanta, yayin da gaba ɗaya matan wurin kuma suke ta ƙoƙarin kwatar ta, amma gaba ɗaya sun kasa. Ita kuwa jakadiya tuni idanuwanta suka yi waje, yayin da matsanancin tsoro da tashin hankali kuma suka dabaibaye ta. Kallo ɗaya mutum zai mata ya fanci ba ƙaramin laushi ta yi ba, domin kuwa zuwa yanzu ko numfashi sai da ƙyar take iya fesar da shi. Da sauri mutane suka fara buɗawa su mai martaba wuri da suka yi kan Gimbiya Hadiyal. Habu ne ya fara ƙoƙarin ɓamɓare jakadiya, amma gaba ɗaya ya kasa, domin ko ba ƙaramin riƙo Hadiyal ta yi mata ba. Tana wasu irin maganganu da ba kowa ke fahimtar su ba. Hakan da mai martaba ya ji ne kuma ya sanya sa cewa kowa ya yi shiru. Wanda yin shirin nasu ne kuma ya sa muryar Gimbiya Hadiyal ta bayyana raɗau tana mai faɗin: "Munafuka, annamimiya, muguwa, azzaluma, wallahi yau sai na kashe ki tunda har kuke neman ganin bayar rayuwar mijina. Me mijina ya maku da kuka takura masa, kuka addabi rayuwarsa, kuka hana sa sukuni tun yana ɗan ƙarami?
Take kowa na wurin ya zaro ido suna masu kallon Gimbiya Hadiyar cikin matsanancin firgici, yayin da ita kuma ta sake shakar wuyan jakadiya tana mai juyawa ta kalli mai martaba da jajayen idanuwanta, tukunna ta buɗe baki tana mai faɗin.
Kashe ta zan yi tun kafin ta kashe min mijina, domin kuwa tun yana yaro suka hana sa jin daɗi, suka raba sa da farin cikinsa, suka sa mutane suke zagin sa tare da aibata sa, amma a hakan ma bai isa ba, yanzu haukatar da shi suke so su yi. Ita ce da hannunta ta zuba garin maganin akan kujerar da zai zauna kafin mu zo, ni na sani, kuma ta fi bakin faɗa daidai kusa da dakali a haƙo ƙasa, nan ma akwai mugun abin masu abu a wurin. Duk da wannan ba wa'annan tsinannin ne suka yi sa ba. Bayan shi kuma a je a tone ƙasar da take a bakin ƙofar shiga ɓangaren maminsa, nan ma akwai sabon aikin su da suka yi wanda har ya riga ya tsallake sa. Ai yare yare yare! Hadima Larai ta saki wata mahaukaciyar buɗa tare da tafa hannu tana mai matsowa gaban jakadiya, yayin da ɗaukacin jama'ar da suke a wurin kuma suka dawo da duban su gare ta cikin matsanancin mamaki mai tafe da firgici, domin kuwa da yawa daga cikin mutanen wurin ma sun zata haukacewar ita ma ta, amma sai kuma suka ji sautin muryarta a natse tana mai faɗin, shi da ma ramin ƙarya ai ƙurarre ne, yau gashi ke dai ƙarshen naku ya zo, munafukar jakadiya maha'inciya. Ya mai martaba, duk abin da wannan yarinya take faɗi akan jakadiya gaskiya ne, domin kuwa ni da kunne na na ji suna tattauna yadda za su yi su zuba magani a cikin ruwan maganin Yarima idan an masa bugun shaɗi. Shi kuma maganin nasu a maimakon bulalinsu su warke, za su sake buɗewa ne suna komawa tamkar ƙuna, daga nan kuma har a ƙarshe ya zama kuturu gaba ɗayansa. Wannan dalilin shine ya sanya kaga na kifar da wancan maganin a lokacin da za ta kawo sa, kuma na yi shiru da bakina ne ban faɗa ba saboda rashin shaidar da zan nuna, domin kuwa Hausawa suka ce idan baka iya kama ɓarawo ba to shi zai kama ka. Don haka nake ba da shawara akan abu ta maganar yarinyar nan, a je a gwada tono wurin da ta ce an yi binne a nan ɗin. Ya ƙarasa maganar tana mai jifar jakadiya da ta gama tabbatar wa kanta da tata ta ƙare yau wata muguwar harara. Yayin da mai martaba kuma da duk wani mutum da yake wurin suka yi bala'in girgiza da jin abin da Hadima Larai ta faɗa. Hakan ya sa wasu daga cikin fadawan sarki suka tafi a guje ba tare da sun tsaya jiran a ba su umarni ba zuwa wurin da Hadiya ta ce sun yi binnan a can. Ita kuwa mami sosai take kuka, idanuwan tana zubar da ƙwalla. Yayin da Sheikh Ahmad babban yaya kuma suka yi wurin Yarima Asad da yake shime a ƙasa tamkar gawa suna masu yi masa addu'o'i. Su kuwa fadawan nan rabuwa suka yi, wasansu suka tafi bakin fada suna masu zuwa suka fara haƙo ƙasar wurin, yayin da wasunsu kuma suka tafi bakin gate ɗin ɓangaren mami su ma suka fara haƙo sa. Su mutanen bakin fada sai da suka yi rami mai zurfi tukunna suka ga wata tukunyar ƙasa a cikinsa, yayin da cikin tukunyar ƙasar kuma take ƙunshe da wani irin baƙin ƙyalle. Ai kuwa cikin zafin nama ba tare da sun ji tsoron komai ba, ɗaya daga cikinsu ya sa hannu yana mai zaro tukunyar, tukunna suka juya cikin sauri tare da matsanancin mamaki suna masu komawa wurin bikin da ita. Su kuwa masu haƙo na ɓangaren mami, kasancewarsa sabo ne shi ya sanya ko kaɗan ba su yi wata wahalar haƙan ba, suka tarar da wasu irin manya-manyan layoyi tare da mushen baƙin bunsuru a cikin ramin. Sosai suka yi bala'in firgita da ganin haka, sai dai kuma a haka suka yi mazantaka, ɗaya daga cikinsu ya zura hannu ciki yana mai zaro abubuwan, wanda fitowarsu waje kuma ya yi daidai da lokacin da Gimbiya Huwaila ta saki wata masifaffiyar ƙara a cikin fat ɗinta. Tukuna ta ɗiba a guje tana mai ficewa daga ciki, ta doshi wurin da ake biki, tana mai faɗin, wayyo Allah na, na shiga uku. Na shiga uku na, sun haƙe ramin, bayan kuma boka ya ce duk ran da aka haƙo sa to ranar za ta kasance ranar mutuwata ko kuma ta haukana. Shikenan na riga da na sani na haukace. Jakadiya kin cuce ni, kin yi a idon jama'a sun ganki. Ta ƙarasa cikin filin a wani irin bala'in haukace, wanda zuwan nata kuma ya yi daidai da lokacin da su ma fadawan suka yi haƙar gaba gaba ɗayansu suka dawo. Cikin tsananin firgici da tashin hankali gaba ɗaya ilahirin jama'ar wurin hankalinsu ya koma kan Gimbiya Huwaila da take tonawa kanta asirin mugayen abubuwan da ta yi. Bata tsaya ko ina ba har sai da ta je tsakiyar filin kusa da Gimbiya Hadiyar da take riƙe da jakadiyar har yanzu. Tukunna ta ja ta tsaya tana mai kafe jakadiya da ta yi bala'in galabaita da ido. Kana kuma take jin ina ma a ce Allah ya ɗauki ranta a yanzu a wurin nan ko za ta huta da tashin hankalin da ya riske ta. Tukunna daga bisani ta kwashi da wata irin mahaukaciyar dariya tana mai nuna jakadiya da hannu. Kana ta buɗe baki tana mai faɗin, shegiya jakadiya munafuka, an ji jiki jiya da ta yi wuƙi-wuƙi da ido a hannun jikarta. To duk wacce ta ja mana bala'in idan ba ke ba. Duk wace ta ja mana bala'in idan ba ke ba, sai da fa na ce miki kar ki bari kowa ya ganki amma kika ki bari. To ai ga ƙarshen ki nan, garin son kuɗin masifa da gidaje da dokuna Jikarki tana wujijjiga ki kamar ta samu tsuntsu. Ta ƙara shi magana tana mai ƙara kwashewa da dariya. Tukuna daga bisani kuma ta jiyo ɓangaren da mai martaba yake a wani irin haukace, tana mai cire ɗan kwalin kanta ta yi wurgi da shi. Kana kuma ta fashe da wani azababban kuka tana mai buɗe baki ta ce, tun daga ranar da Fulani ta haifo ɗa namiji nake son ganin bayansa, saboda sanin da nai na zai iya zama magaji wata rana, amma sai kuma haka ya ƙi yiwuwa har ta zo ta ƙara haifo wani ba tare da ko ɓarin ɗa namiji ne na taɓa yi ba. Bayan kuma ta zo gidan ne a bayan bayana. Wannan dalilin ya sanya na ji na tsani yaron sama da tsanar da na yi wa yayansa, saboda shi ɗin ya zamto mai farin jinin mutane, sannan kuma ubansa ya fifita sa sama da duk sauran 'ya'yansa, ciki kuwa har da manyan 'ya'yana. Babu kallar asirin da bamu yi ba tun daga cikinsa saboda kar a haife sa, amma abin bai ci ba. Duk da haka ni kuma na ƙi haƙura saboda ina ganin wata ran ma zan haifo ɗa namiji. Kwashewa ta sake yi da wata jahilar dariya tana mai riƙe ciki, yayin da gaba ɗaya jama'ar wurin kuma suka yi suman tsaye saboda yadda kalamin ta suka girgiza zukatansu. Tukuna ta ɗago tana mai faɗin, kun san me ya faru? To bara ku ji na faɗa muku. Daga baya dai aikinmu ya ci. Wato a lokacin da aka haifo waccan beban, ni kuma na koma gurin boka. Shine fa ya haɗa min wani magani ya ce a sanya sa a cikin rawanin da yaron zai sa ya hawa. To da zarar ya taɓa fatar kansa zai ji tamkar ana cinna masa wuta a cikin jikinsa ne. Lokaci ɗaya kuma zai hargitse ya firgice. Tukunna bayan wani ɗan lokaci gaba ɗayansa zai haukace. To shine fa tsinanniyar jakadiyar nan ta ce za ta iya aikin, kuma ta yi sa'a ta samu damar yin komai. Sai dai kuma abin haushin shine a lokacin sai kawai ya yi ciwo, amma bai haukace ba ko daga baya. Wallahi na tsani Fulani, na kuma tsani 'ya'yanta maza gabaki ɗayansu. Bayan wayancan aikin kuma haka muka ci gaba da yi, amma suka ƙi su mutu kuma ba su haukace ba. Shine fa da na koma wurin bokana na faɗa masa an kifar da maganin bai yi wanka da shi ba. Ya ce akwai aikin da za a yi masa na ƙarshe wanda muddin an kiyaye zai haukace, hauka kuma tare abada. To da ya bani abubuwan da za a binne ya tsallaka, sai na bawa matsiyaciyar matalauciyar munafukar jakadiyar nan, ita kuma sai ta sanya cikin dare aka binne sa a jiya. To wanda kuma aka ce za a baɗa masa ya zauna a kai shine yanzu bayan an gama shirya wurin na ta zo ta zuba a kai ba tare da kowa ya lura ba. Ashe kuma wawuyar bata sani ba an lura, tun da gashi nan na haukace yanzu. Wayyo Allah jakadiya, kin yi wa kanki garin son kuɗin ki na masifa har ba kya so a yi miki kishiya wurin yin mugun abu. Sai gashi kuma yau yar ƙaramar yarinya mai kama da bebin roba ta tona miki asiri. Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, na ji daɗi wallahi. Don haka sai da an jima na gama faɗar komai na fita. Jakadiya a ci duka lafiya. Allah ya sa maki mutu kowa ya huta da munafurci. Ta ƙarasa magana tana mai sake kwashewa da wata jahilar dariya. Kana ta ruga a guje tana mai sake dosar wurin da ta fito. Allah ya isa ban yafe miki ba. Na sake ki saki uku waila, saki uku. Bana kuma fatan ko a lahira na sake ganin fuskar ki. Mai martaba ya faɗa cikin wani irin yanayi, gabaki ɗaya idanuwansa sun kaɗa sun yi jajawur tamkar garwashi. Banda girgiza kai babu abin da yake iya yi, domin kuwa shi kaɗai ya san irin raɗaɗin da yake jin zuciyarsa na yi masa. Ita kuwa Gimbiya Fulani da duk sauran 'yan uwan Asad kuka suke sosai abin gwanin ban tausayi. Yayin da babban yaya kuma yake ta sharce kwalla. A kuma wannan lokacin ne su ma waɗanda suka haƙo abubuwan suka kawo su suna masu faɗin inda suka ciro kowanne. Hakan da Gimbiya Hadija ta gani ne ya sanya ta yin wurgi da jakadiya da matuƙar ƙarfi ta kife a ƙasa. Bata iya ko da ɗaga yatsar ta ba. Tukuna ta fara tunkaro wurin abubuwan cikin wata irin tafiya wacce take kama da ta 'yan maye zam. Sai dai ta zo har kusa sai dai ta zo kusa da abubuwan ne sannan ta ji ta tsaya tana mai bin su da idanuwa, kafin daga bisani kuma ta buɗe baki cikin wata irin murya mai amo tana mai faɗin, wannan na bakin fadar shi kuma ɗan uwanka ne na jiki ya yi sa mai martaba, wanda ta dalilin hakan ne kuma ya sanya Yarima ya daina shiga fada, sannan ya tsani duk wani abu da ya danganci sarauta, kana kuma ya tsani manyan kaya, ya koma mutumin banza mai son mata tare da rashin girmama manya. Saboda sanin da ya yi na har dai yana a haka to fa ba zai taɓa gadar sarauta ba har abada. Sai dai kuma ba zan faɗa muku ko waye ba saboda kar ta silata a yanzu haka na ga nadama a cikin zuciyar. Magana ta yanke saboda faɗuwar da ta yi a ƙasa tana mai lumshe idanuwanta tamkar mai yin bacci. A hankali kuma Wambai ya zame jikinsa daga cikin mutane ba tare da ya bari kowa ya lura ba, yana mai dosar ɓangaren su. Wasu irin hawa yake zuba daga cikin idanuwansa, hankalinsa gaba ɗaya a bala'in tashi, yayin da matsanancin tsoro kuma ya yi wa zuciyarsa ƙawanya. Da sauri matarsa take gyara yafin gyalen kafaɗarta, tana shirin ficewa da niyyar ta tafi wurin Moses Night ɗin. Saboda bata san abin da yake faruwa ba, ta silar rashin shiryawar da bata yi da wuri ba. Ta ja baya tana mai zaro idanuwa saboda yadda ta ga yana kuka bilhaƙi yayi cikin ɗakinsa. A guje kuwa ta bisa zuwa ciki ita ma hankali a masifar tashi.
Baban Zara, me yake faruwa ne na ganka haka? Ta faɗa a lokacin da ta ƙarasa kusa da shi cikin matsanancin firgici. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami Hibba nake muku fatan alkhairi.